Wai me ke shirin faruwa a Najeriya ne? Gaskiya abin ya bani tsoro yadda na kafan yada labarai na TRT na ƙasar Turkiya da DW Deutsche Welle na ƙasan Jamus sun buga labarin cewa shugaban Amurka ko gwamnatin Amurka sun ba da shawarar jami'ansu na ofishin jakadanci, jami'an diplomasiyansu da ke Abuja da Lagos su bar ƙasar nan, da waɗanda ke aiki a kamfanoni da hukumomi na jin ƙai su bar ƙasar nan su koma Amurka, saboda jin tsoron abin da zai iya zuwa ya zo a kan harkar tsaro. Sun ba da bayanin cewa akwai yiwuwa na farmakan jami'an Amurka da dai abubuwa dai da ake jin tsoro ƙwarai da gaske. Muna kira gwamnatin Najeriya ta matsi gwamnatin Amurka, me yake shirin faruwa? Wani irin barazana ne Najeriya ke fuskanta a wannan al'amarin? Abin fa akwai damuwa ƙwarai da gaske. Ƙasar mu ba mu son tashin hankali ko fitina ko wani abu, zaman lafiya muke so. Ku je Play Store ku sauke manhajar mu na Dan Show. Muna sai da data mai arha, data mai sauƙi, data mai karko, data mai daɗin amfani. Amma fa gaskiya akwai damuwa a irin yanayin da ake ciki. A ba da irin wannan sanarwan za a firgita jama'an Najeriya a daidai lokacin da ake ƙoƙarin shiga zaɓuɓɓuka da harkokin siyasa. Irin wannan al'amarin daga Amurka yana zuwa, akwai fa damuwa, akwai damuwa. Gwamnatin Najeriya ta matsi gwamnatin Amurka ta san me ke faruwa, dan an samu canje-canje a duniya. Tun lokacin da aka ba da sanarwar wannan tsagaita wutar Amurka da Isra'ila, sojojin Amurka da ke ƙasashen Larabawa aka ce za su koma Amurka, wanda ke ƙungiyar NATO aka ce za su koma Amurka, saboda Amurka za ta bar ƙungiyar NATO. Kuma ga wannan bayanin ya zo, ba abin mamaki ba ne, amma akwai tsoro musamman ga Najeriya, abin damuwa ne. Na gode.